So ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da take so, komai za a faɗi a kanta tunda tana so. Bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so, wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa. Hauka a cikin so wannan ba komai ne ba. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da take so, komai za a faɗi a kanta tunda tana so. Bai ɗaukar ziga.
Kai! Fita! Fita! Fita jama'a! Fita! Mugu! Azzalimi mana mutunci. Ka kama ba doje.
Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. In ka ga abin so ka furta to kar ka tsaya wasa, don karkar sa kai da na sani domin sa baya buƙatar gwaji.
Alhamdulillah. Ake tashi?
Dan kama ta nan, ki daga ta.
Za ki tashi? Ko taimaka miki?
Umma, ina Khalifa? Amma dai baki masa komai ba ko?
Idan ba dan baki da lafiya ba, ca zan kashe shi ne.
Ƙwarai kuwa, ƙarewa ba.
Sadiq, ka tashi ka bar gidan nan, na tsane ka, ba na son ganin ka.
Sun zo mutanen, sun zo.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san baƙin aljani ne, kuma baƙin aljanin nan ba su da mutunci.
Baƙaƙen aljanu ne da ita. Sun zo. Mala mata addu'a.
Allahu la ilaha illa
Mala aya ɗaya za ka yi mata.
La ta kuzu kula uzuwar fala.
Baba, ni ba ni da wani aljani, kawai ba na son ganin sai tashi ya fita ya bar gidan nan.
Kaga Sadiq, tashi ka tafi. Mu insha Allah za mu gano kan abu.
Ya haƙuri, baƙaƙen aljanu ne haka suke wallahi.
Haka yake. Kaga ka yi haƙuri, tashi ka tafi. Dan ni ma ɗin kaina nan akwai lokacin da ta ɗauki sanda ta taɓarya ta ringa tafka mun. Da kyar.
Mafaɗata ne sai ta hau kamar kare. Haba.
Ni ba ni da wani aljanu. Ka tashi ka bar gidan nan, Sadiq. Wallahi in baka tashi ka bar gidan nan ba, in ba sai na kashe ka ba.
Ada mun shi baya sani. Sanin masa ake yi, baya sani yana da su.
Wata ta riƙe ta da kyar.
Sadiq, ka fita ka bar gidan nan.
Wallahi.
Kai haƙuri, baƙaƙen aljanu ne. Ka san malam, gwara wannan ba sa son karatu.
Kuma sannan akwai danko, akwai kore, akwai nakada, akwai ummu inda uwa mu.
Ba su da mutunci kuma ba sa son.
To ai wasu kafirai ne a cikin
To ai gwarawa fa aka ce. In dai ba gwariya ta hau kanta, shi kenan magana ƙare, ba ta jin addu'a, to fa mata.
Zai tuna.
Kowace zuciya da abin da take so.
La ta kuzu.
Eh, kantale ce da gwari. Tsinan nan ke.
Akanta tunda tana so, bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so. Wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa.
Hauka a cikin so wannan ba komai ne ba. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. In ka gaban so ka furta to kar ka tsaya wasa, don karkarsa kai da na sani domin sa baya buƙatar gwaji ko jan aji, domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linƙaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi.
Albishirinka abokina.
Da za ka yi.
Labari mai daɗi.
Ina jin ka.
Baka da labari duk unguwa ta ɗauka? Kalisa ta suma akan Halifa? Kuma sai gashi tana farfadowa ba wanda ta fara ambata suna ina masoyinta Khalifa.
Damuwar soyayya.
Dan Allah da gaske yake?
Ah, wallahi, wallahi Allah da gaske nake.
Kai ta ina ka ji haka?
Ai kanwar Ibrahim ce ta gaya mana, saboda tana alaƙa da kawar Kalisa ɗin.
A ciki ko baka shirya.
Kaga, ba na son wasa. Wai dan Allah da gaske yake?
Abokina na taɓa ma irin wannan wasan ne. Wallahi da gaske nake.
A'a. Ibrahim, haka ne?
Ko tantama babu a cikin wannan zancen.
Na ji daɗi, ka yi ƙoƙarin samo min lambar Kalisa ɗin a hannunta.
Zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na nemo ma lambar, saboda in nema kamar na yi wa kaina ne.
Kar ka damu abokina, ai yanzu soyayya ta dawo hannunka sai abin da ka ce.
So, Allah na roƙe ka. Allah kai ne mai bayarwa. Allah ga kukana nan gare ka. Allah ka bani Khalisat ta zama mata a gare ni. Allah ka sa abin da ake faɗa gaskiya ne. Allah ina roƙonka. Allah ka bani Khalisat. Allah ka mallaka min ita a matsayin matata. Allah na roƙe ka. Allah don hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ba dan mu ba. Allah mun gode maka. Allah mun ƙara gode maka. Allah ka buɗa mana. Allah ka ƙara buɗa mana. Allah, Allah, Allah ka bamu.
Salamu alaikum.
Ni baba.
Sadiq.
Ina yini?
Sadiq ɗan Hajiya. Lafiya lau. Yaya gari?
Alhamdulillah baba.
Ya al'amura? Masha Allah. Sadiq, ce lafiya na ka haɗa kai da gwiwa haka?
Eh to. Gaskiya baba, na zo ne akan abin da ya faru. Saboda na zo ne in gaya ma gaskiya, kawai Kalisa a bata ta auri wanda take so. Ina ganin haka kamar zai fi alkhairi, haka zai fi a zauna lafiya.
A a a a. Sadiq, wannan wace irin magana kake yi? Bayan yarinyar nan sai kai take so ba wani ba. Ai ba abin da ya fi alkhairi illa kai, dan kai ne alheri.
To amma baba, a gaban ka ba kana jin kalaman da ta yi, ta faɗi cewa ba ta so na. Ai ta faɗa zahiri ga wanda take. Kaga haƙuri shine abin da ya fi dacewa ne.
Wannan fa kalamai da take faɗa ba hayyacin take ba. Bakin aljani ne shi, baya son wai ya ga cewar an yi aure da kai da ita.
Aljani kuma?
Ƙwarai kuwa.
Baba, kana nufin ka ce aljani ne da ita wanda duk wannan abun da take ba a hayyacinta take yi ba?
Ba a hayyacinta ba ne, ba a hayyacin take ba. Kuma ka kwantar da hankalinka. Ina nan na hana ido na bacci dare da rana don ya zama cewa raba ta da wannan mugun aljanin da baya son ku yi aure tsakanin kai da ita. Ai nan banza aljani ne, kuma mun fi ƙarfinsa insha Allah. Ai akwai Allah ko? Shikenan, kai ma abin da za ka yi tun da kai ma Allah hore ma ilimin addini. Kana ji na da kyau? Kuma kana da wasu malamai wanda zai zama cewa suke maganin irin wa'annan aljanin, su ba kai musu koke don su taimaka maka. Me amfanin kuɗin naka? Sadiq, ka dinga hana kai ma idan ka bacci, kana roƙon Ubangiji a kai, kuma da malaman da suke nan wajejen ku su ma ka samu su ringa sauƙi alƙur'ani akan al'amarin nan.
To baba, insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun kawo ƙarshen wannan matsala.
To alhamdulillah.
Kuma insha Allah ni ma zan tsaya tsayin daka da kuɗina da lafiyata da lokacina wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar.
Shi ne magana, shi ne magana Sadiq. Amma ya da ya zama to cewar za a ga cewar idan ta da hankalin za ta dinga cewa ina rabin raina, ina sahibi na, ina abin ƙaunata, ina farin cikin zuciyata.
Insha Allah.
Haka nake so. Eh, Allah shi albarka. Haka nake so.
Amin baba, ni bara in zo in ƙarasa gida saboda ina da abubuwan yi da yawa a hanya.
Eh to, sai dai akwai wata matsala kuma.
Matsala wace iri kuma?
Wallahi jiyan nan inda muka ga dare haka muka rana.
To wannan wata irin matsala ce haka?
Matsalar ko ita ce abincin nan ya ƙare.
Ya salam.
Kuma sannan ko da dai da ƙwaya ɗaya.
Yanzu baba, kayan abincin da na sa a kawo da buhun shinkafa da kuɗi da na aiko babawo ya kawo duka sun ƙare.
Au, zancen yaushe? Ai uwar ce da ci, ita ma yarinyar da ci. Kuma ita yarinyar aljanin ne ma ke sa ta cin. Dan sai ta ci kwano 5 a sa'i ɗaya, ya zama cewa ta ringa neman ma ƙari. Haka ita ma uwar kwano 5 idan ka dafa ka bata sai ta cinye shi, kuma ta dinga neman wani ƙarin.
To baba, wannan duk ba wani abu ba ne ba.
Eh.
Issue ɗinku ne na cikin gida.
Gaskiya ne.
Yanzu dai bara in baka wannan a rage wahala.
Eh. To masha Allah, Allah shi albarka.
In ya so daga bisani in na dawo sai mu ga abin da ya dace a yi.
To aljini?
Muddin zan auri Khalisat irin wannan kaya ta samun su kenan.
Na'am. Alhamdulillah. Inna lillahi. Kayya kayya. Yawwa yaran arziki. Allah ya albarka.
Wannan ba komai ba ne.
Allah ya albarka. Allahu akbar. Hai. Daɗi na da kai kenan. Akwai alheri. To Allah shi albarka.
Ni in dai zan samu na auri Khalisat to irin wannan sai ka ture.
To alhamdulillah.
Ni kuɗi ba matsala ta ba.
To na gode. Kuma ka kwantar da hankalinka. Yarinyar nan kai ne mijinta.
Insha Allah.
Kuma wannan aljanin ko ba baki ba ko dan wani ne, wallahi sai na yi maganinsa. Kuma sai ka aure ta.
Ba komai.
Eh, Allah ya albarka.
Ba komai.
A gaida hajiya.
Ba komai.
A gaida hajiya.
Ba komai.
Yawwa, wannan kuɗin tun ina ɗan saurayi na Ɗan shekara 17 da nake ɗan kasuwanci ya zamanto cewar ɗan kai, ai wannan ma sun fi ƙarfin wannan kuɗin da nake abun nan. Yau da dina, ai yau sai an farraƙe farfesu a gidan nan, sannan kuma siyo shinkafar zan buhu 10 in ajiye ta a nan gida. Wannan yaron ai yaro ne ɗan gidan Dimis, ɗan hajiya kenan, jikan hajiya, kakarsa hajiya, kakansa ma Alhaji, kuma ga kuɗi ga naira, ga kuma Dimis, ga kuma ilimin addini, ga kuma ilimin zamani, ga wata tufkekiyar mota da yake shiga. In ka ga motar nan ina kasan jirgin sama, haka motar nan suke. Idan ya taho nan ya biyo unguwar nan sai ka ji ana ce ga ɗan hajiya nan, ga ɗan hajiya nan, ga ɗan hajiya nan. Haka za ga yara suna ta mai tafi. Haba, ai in ka ga cewa yaron nan bai auri yarinyar nan ba sai dai in ban da rai, wallahi sai dai in ban da rai. Ke kandara, ina zuwa, ina zuwa da wannan kyalami. Ina so mu gama magana da wannan yaron mutumin arzikin nan. Eh, a ba sai kin fito ba, ki zauna kawai, ko me zai zo in miki bayani. Sarkin kwaɗayi, sarkin kwaɗayi kenan. Ita dai in ta ji kuɗi, in ta ji kuɗi ta ringa zulama kenan. Khalisat. Wannan lamarin wannan yarinya da wahala yake, amma in Allah da za yi maganin wannan wahala. Yanzu ke Khalisat, ana neman miki daɗi da rahama, kina maƙalewa ɗan talaka faƙara'u, bayan gashi Allah ya kawo ɗan masu arziki wanda zai zama cewar ke ki huta mu mu huta. Sai shi maƙalewa wannan fankan fayau ɗin.
Ba haka ba ne ba baba.
In ba haka ba ne yaya? Ƙarya kike munafuka. Ina ce nan na shigo gidan don same ki kina waya, kina kashe murya, kina iya yi, kina kisisina. Eh, kina yacce kika ga dama, munafukar banza, munafukar wofi.
Ba haka ba ne Umma, ba ni na kira shi ba, shi ya kira ni.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike nace munafuka. Eh, marar mutunci kawai. Ana so a gyara miki rayuwarki, a kai ki gunda za ki ji daɗi, hankalinki ya kwanta, ki ci ki sha. Eh, amma ba kya ganewa, da shi baki da mutunci. Me yasa ne ana so miki aljanna, kina so kanki wuta, kina so kai gunki zaki zama karamar bazawara, ki fito ga yunwa nan da na kai ki kwana biyu kin fito ga yunwa ga walakanci.
A Umma, ai ku ne kuke ƙoƙarin jefa ni a wuta. Ina ƙoƙarin neman aljanna ko kuma kuna so ku jefa ni a wuta.
Khalisat, ya haka? Wato ke kina nufin cewa kin fi mu ilimi, kin fi mu tunani, kin fi mu hankali a matsayin mu na iyayenki. Ke Khalisat, mu ke ga wannan baƙaƙen maganganun? Mu ke ga wannan baƙaƙen maganganun?
Ba biyayya ga abokin halitta wajen saɓa ma Ubangiji. In dai har kuka dage kuka ce Sadiq zan aura ba Halifa ba, to ba zan taɓa yi muku biyayya ba.
Iye, lalle yarinyar nan kin isa kin riƙa. Lalle kuwa. Watan kin ga kanmu ya zama daidai da ke. To shi yasa zaki yi rashin mutunci ki walakanci har muke kallon ƙwayan ido mu kina gaya mana wannan magana da shi baki da mutunci baki da ido. Mu za ki gaya wa? Na riga ki sanin wannan hadisin tun kan ki kai wannan lokacin. Ba biyayya ga abokin halitta wajen saba umarnin Allah. Me muka saki na saban Allah? So muke mu saki a gata, so muke mu saki a roman daɗi, mu fa muka haife ki. Idan baki manta mun fi ki san rayuwarki fiye da ke. Kuke ki samu gidan da zaki ji daɗi hankalinki ya kwanta, amma shi kina ga kanmu ya zo daidai, ke ma kin cika, kin tumbatsa, kin zama da kunya, shi nake ga mai irin wannan kalaman ko?
Tashi shiga ciki. Tashi ki shiga ciki.
Kashin ki bai kwari ba wallahi. Wallahi zan shigo ɗaki na miliyan banzan duka. Mara mutunci. Yarinya fa ta kawo kai, ta girma da mama. Ta kawo tsayin ya ce tsayin malam
ba komai. Abin da wajen bokan nan za mu.
Malam, zan yi maganin ta. Ni ce ba.
Amma kar ka mun gurguwar fahimta. Ka fahimci da kunnen basira malam. Wannan yarinyar da dan ba ɗaukar ta aka yi da gun boka mai kuɗin da ke ba ya kuɗin ne mana ita sai yadda muka juya ta sai abin da muka ce ta yi. Idan ba haka ba to gaskiya kwaɓan ba za ta yi ruwa idan ba za ta biye mana akan abin da muke so ba. Mu kuma aljihunmu ne yake nauyi, muna shan dake muna yi. Kai ɗan kuma ta kalle kan tashi malam har rokin ka share ne ke Allah ko na zama ɗan mulmul ma yarinya za ta mana gegeduwa.
Ƙwarai. Eh, ga ki nan kin zama kulɓa.
Allah
Allah kuwa.
za ta mana gegeduwa ta yi mana mugunta suka haifi ɗa a cikin kawai muka baƙin ciki da mugunta.
Haka suke.
Ai ko bata isa ba Alƙur'an.
Haka wannan zamanin
Malam ni ma ba ku sanin gun bokan nan ne ba. Ƙawata ce ta gaya min sai na ce to ni ma bari zan kama maka shawara kar ka ce ina yin su.
Na yadda. Na yadda.
To shi kenan.
Sai mu je.
Eh.
Allah ya ba mu nasara.
Amin amin amin.
Yawwa.
Da kuma za ka ce Allah.
Shi kenan.
Da shi ne ba da nasara ne ba da iko.
Ƙwarai kuwa.
Yarinya ga shi nan da ke kullum naman kai.
Akan so, akan so ne, akan so ne, akan so ne, rayuwa ke sauyawa. Ah, ah, ah. Akan so ne, akan so ne, akan so ne, rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da take so, komai za a faɗi a kanta tunda tana so. Bai ɗaukar
Boka mai ba da uwa. Mugu baka bacci.
Godiya muke.
Kaga uban gantali.
Ha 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 ha.
Boka mai gantali.
Ranki ya daɗe.
Boka mai gwari.
Ranki ya daɗe.
Mugu baka bacci. Ranka ya daɗe boka.
Tare da naki.
Boka ka san dai me ya kawo ni. Yawwa na san duk abin da na gaya ma ka riga ka sani.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa tunda kan na zo nan ma aikin ka yana ci kama.
Ai tuni ɗan inna sun gaya mana shi da Barhaza da ‘yan Mairo. Sun gaya mana wannan zuwan naki magana ne akan wasu jarirai guda biyu wanda kuke so a haɗa soyayyarsu.
Eh. Haka yake. Mugu aikin ka na kyau.
To wannan an gama. Yawwa. Nan kuma ake so a raba soyayyar ɗaya.
Eh haka yake.
Yawwa.
Akwai yar wajena Alisa sannan kuma da saurayinta Sadiq.
Na
To so nake yi a yi musu asiri a ƙulla zuciyarsu.
to,
Boka.
to,
Su zama suna ƙaunar juna.
an gama.
So nake a ƙulla zuciyarsu a ƙulla soyayya da ba za su rabu ba har abada.
An gama. Yanzu tun da kin riga kin zo wajenmu, to wannan ki kwantar da hankalinki, an riga an gama. Domin kafin ki zo, mun samu labari sabida yawan wulaƙancin da take yi wa Sadiq ɗin. Domin ta fi son wani halifa, shi kuma wannan talaka ne. Ko kuma mun ga kun fi son mai kuɗin. Shi wannan mai kuɗin, ai kun kusan yin ɓarin
Me kuɗi ne sosai boka ba ga irin kajin da muke ci ba.
Ai tuni
Baka ga samun kuɗi da muke da shi ba. Ta ya za mu sake shi? Eh?
an nuna mana shi yarinyar taku yawan wulaƙancin da take mai da har ya kusan haƙura.
Asha asha.
Amma yanzu dai tun da kun zo ku kwantar da hankalinku.
Eh.
An riga an gama.
Boka wannan asirin naka da kake yi yawwa na kafe mutum to shi nake so a haɗa zuciyarsu a kafe su babu rabuwa har abada.
Na'am. Eh. Tunda kuka zo wajen mu aiki ya gama. Zai wayi gari a duniya ba wanda ya fi so sai ita.
Da kyau.
Zai iya mutuwa ma ta rayu akan haka. Za mu yi muku wannan aikin.
Hey. Eh.
Za mu tura musu su ɗan inna da Babula da ‘yan Mairo za su yi wannan aikin.
Eh. Eh.
Yanzu za ku ajiye mana 100,000.
Eh.
Su rabi za ki fara ajiye mana, rabi kuma na aljanu ne.
Eh. To.
Idan ba ki cika ba to akwai matsala fa.
Ani boka alƙawari zan cika. Wallahi na yarda da kai sosai. Wallahi azin duk abin da kace zan bayar. In ma 100,000 kace a baka gaba ɗaya sai na baka.
To,
Ni dai buƙata ta ta biya.
an gama, an gama. Ya kususa, ya kususa.
Damisasi, damisasi. Yanzu yanzu za mu tura aljanu za su yi aiki akan wannan.
To shi kenan.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ya damisasi, damisasi, ya kususa, ya kususa. Damisasi, damisasi, ya kususa, ya kususa. Damisasi, damisasi, ya kususa, ya kususa. Ga wannan maganin za mu baku.
To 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 to.
Idan kuka je gidan, a turara a ɗakin da take. Mutuƙar tana jin ƙanshin wannan turaren. Kuma za ta wayi gari ba wanda take so sai wanda kuke so. Don haka su wannan kuɗin a ajiye su, ba ma karɓar kuɗi a hannu. Yauwa, don haka ki miƙe, a tafa baya, ki kula kada ki taka mana jinjiraye. Car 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 car, kur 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 kur.
In ka gaban so ka furta to kar ka tsaya wasa, don karkarsa kai da na sani domin sa baya buƙatar gwaji ko jan aji, domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linƙaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi ba yadda za ka yi. Damuwar soyayya shi ta fi guba, ka ɓace kan hanya in ka dudduba. Wahala ba ta ƙarewa a ciki ko baka shirya ba. Akan so, akan so, akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah na roƙe ka. Allah kai ne mai bayarwa. Allah ga kukana nan gare ka. Allah ka bani Khalisat ta zama mata a gare ni. Allah ka sa abin da ake faɗa gaskiya ne. Allah ina roƙonka. Allah ka bani Khalisat. Allah ka mallaka min ita a matsayin matata. Allah na roƙe ka. Allah don hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ba dan mu ba. Allah mun gode maka. Allah mun ƙara gode maka. Allah ka buɗa mana. Allah ka ƙara buɗa mana. Allah, Allah, Allah ka bamu.
Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa.
Take so komai za a faɗi a kanta tunda tana so, bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so. Wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa, hauka a cikin so wannan ba komai ne ba. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. In ka ga abin so ka furta to kar ka tsaya wasa, don karkarsa kai da na sani domin sa baya buƙatar gwaji ko jan aji, domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linƙaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi ba yadda za ka yi. Damuwar soyayya shi tafi guba, ka ɓace kan hanya ka dudduba. Wahala ba ta ƙarewa a ciki ko baka shirya ba. Akan so, akan so, akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa.
Wallahi Allah. To yayi kyau.
Da abin da take
Wallahi zaune nake.
Komai za a faɗi akan
To yanzu ba nan ba me kaci?
Bai ɗaukar zuga ko zafin ciki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Umma, san da zuwa.
Hannu aikin waya aikin kenan. A yi ta waya, a yi ta waya, ke dai baki da wani aiki sai waya? Ba ma kya gajiya ne ke? Magana fa in ta wuce ta minti 5, minti 6, 10, ba magana ta zama ƙarya. Na san da Sadiq kike yin waya ko? Ba ni shi mu gaisa.
Umma, ba Sadiq bane, Khalifa ne.
Khalifa?
Kon ba ku shi ku gaisa.
Ba buƙata. Bari kawai.
Na sani domin sa baya buƙatar gwaji.
A'a Umma ce ta ce. No Umma.
Domin da na sani za ta biyo baya.
Yanzu na ta da unguwa.
Ka je ka faɗa kogin da kai linƙaya.
To ba wannan ba. Gobe ina son ka zo gida za mu yi magana da kai mai muhimmanci.
Idan iyaye Zaɓi ba yadda za ka yi.
To Allah ya kawo ka lafiya.
Damuwar soyayya shi tafi guba, ka ɓace kan hanya.
Sadiq.
Na'am, sarauniyar mata.
Khalifa.
Na'am.
Duk na ji daɗin zuwan ku. Ina so ku buɗe kunnuwanku ku saurare ni.
Akan so ne, akan so ne,